Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci.
Kanun labaran namu na yanzu, inda za ku ji 'yan ta'adda sun kashe aƙalla sojojin Nijar sama da guda 60. Rahotanni daga Jamhuriyar Nijar na cewa an yi jana'izar jami'an tsaro aƙalla guda 60 a jiya Talata a garin Tilaya da ke jihar Tawa kusa da iyakar ƙasar da Mali, waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyyar harin ta'addanci a ranar Litinin da ta gabata. Da farko dai ma'aikatar tsaron Jamhuriyar Nijar ta ce dakaru guda 29 ne suka rasu sanadiyyar harin da 'yan ta'adda suka kai musu a garin Tabatol da ke kusa da iyakar Mali. Amma waɗanda suka halarci jana'izar sun ce aƙalla mamatan sun kai ƙwaya 60, inda su kuma hukuma suka ce guda 60 da guda 29 ne. To jama'a, kanun labaran namu kenan kuka saurara, sai ku biyo mu domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji cewa rahotanni daga Jamhuriyar Nijar na cewa an yi jana'izar jami'an tsaro aƙalla guda 60 a jiya Talata a garin Tilaya da ke jihar Tawa kusa da iyakar ƙasar da Mali, waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyyar harin ta'addanci a ranar Litinin da ta gabata. Da farko dai ma'aikatar tsaron Jamhuriyar Nijar ta ce dakaru guda 29 ne suka rasa rayukansu sanadiyyar harin da 'yan ta'adda suka kai musu a garin Tabatol da ke kusa da iyaka da Mali. To amma waɗanda suka halarci jana'izar wadda aka yi a wannan Talata sun ce adadin mamatan ya kai aƙalla guda 60. Bayanai sun ce waɗanda aka yi wa jana'izar dukkaninsu suna aiki ne a ƙarƙashin rundunar zaratan sojoji na musamman da ke faɗa da ayyukan ta'addanci tsakanin yankin Tilaya mai maƙotaka da Menaka da ke cikin Mali, kuma sun haɗu da ajalinsu ne a hanyarsu ta kai ɗauki ga wasu jami'an tsaron da 'yan bindiga suka afkawa. Wani abu da ba sabon ba a wannan karo, 'yan ta'addan da ake cewa magoya bayan ƙungiyar X mai iƙirarin jihadi a yankin Sahel sun shirya kwanton ɓauna ne ta hanyar dasa abubuwan masu fashewa da kuma yin amfani da motoci da aka maƙare su da bama-bamai a daidai lokacin da sojoji ke wucewa. Inda daga ranar 26 ga watan Yuli, lokacin da sojoji suka yi juyin mulki, zuwa yau, masu iƙirarin jihadin dai sun kashe jami'an tsaron ƙasar ta Nijar da dama, waɗanda suka kashe su ta hanyar kai musu hare-hare. To jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga wannan tasha tamu mai albarka, Hujja News 24 TV, tashar al'umma.